Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Zanen Zabuwa, kashi na 44. Unguwar da duhu kasancewar babu wuta, ya karasa shiga gidan da sallama. Jannat da take zaman jiransa tana ganin shigowarsa ta miƙe da sauri ta karasa inda yake, kawai ta rungume shi tana share ƙwalla. "Yaya, ina ka shiga? Ina ta kiranka baka ɗauka ba, hankali na tashi, duk tsoro ya cika min zuciya," ta faɗa idan ta cike da hawaye. Hannu ya sa riƙe ta ce, "Yi haƙuri, aiki ne mun yawa yau sosai, ki daina kuka," ya faɗa yana ɗago ta daga jikin shi. Share idan ta ce ta ce, "Sannu, na bar maka ruwan wanka yana ban ɗaki. Kamar kin san abin da nake buƙata kenan yanzu, Allah ya miki albarka," ya faɗa yana murmushi. Sai da ya wanka ya alwala sannan ya fita ya je ya sallan magarba da ya same ta a zaune tana jiran shi. Zama yayi shi ma ya ce, "Gidan nan in babu wuta babu daɗi. Zan saka Nura ya samo mana inji." Miƙewa ta ja durowa cikin TV stand ta ɗauko wata doguwar fitila sabuwa dal ta kunna, sai kuwa haske ya gauraye ɗakin. Dawowa ta ta zauna ta ce, "Sannu." Ya amsa da faɗin, "Yauwa Jannati. Kin san yanzu ni ne sabon manaja a kamfanin, gashi ban sanya aikin manaja yake ba. Shi yasa yau duk na gaji sosai." Da farin ciki ta ce, "Alhamdulillah, Allah ya taya ka riƙo yayana." Murmushi shi ma ya sake ya ce, "Amin Jannati. Yanzu ma da zan fito na ga alert na shigar kuɗi miliyan 3." Zaro ido ce ta ce, "To na me kuma?" "Na sabon manaja ne, wai dama in dai ka zama sabon manaja ana baka saboda sabon gyare-gyaren da za ka yi." Sai farin cikin ta ya ninku. Ta ce, "Masha Allah, kaga ka koma aiki a sa Allah ya buɗa. Allah ya buɗa cikin lokaci kaɗan." "Haka ne Jannat, na so na je na samu Abba na faɗa mishi yau. Amma na gaji, sai dai gobe. Ke me kike ganin zan fara yi da kuɗin?" ya faɗa yana kallon ta. Gyara zama ta ce, "A gani na ka sayi abin hawa, tunda kaga aikin manaja irin na kamfanin ku. Na san zaka dinga fita da sassafe, kaga kuma in babu abin hawa zaka dinga makara. Sannan ka tashi dawowa yamma ta yi ko magarba. Kaga nan ma in babu abin hawa zaka sha wahalar samun abin hawa." Girgiza kai ya ce, "Tabbas shawarar ki ta yi Jannat. Hakan za a yi insha Allah, amma zan faɗa Abba shi ma na ji me zai ce. Na san shi ma abin da kika ce hakan zai ce." Murmushi ta cikin jin daɗin ta ba da shawara an ɗauka, har hakan ya bayyana a fuskarta. "Ya school ɗin? Ina fatan dai babu damuwa ko?" "Babu komai yaya." "To masha Allah, haka ake so." Miƙewa ta ce, "Kaga na manta ban baka abinci ba, na hau zuba." Ta faɗa tana miƙewa ta ɗauko abincin ta kawo mishi. Suka ci tare. Bayan sun gama ya fita sallar isha, yana dawowa bai jima ba ya kwanta don ya gaji sosai. Hakan ya saka Jannat ta yi mishi kowace magana ba. Ta ƙyale shi ganin ya gaji, ta baro gobe. Washe gari kasancewar ba ta da lakca, da wuri ya riga ta fita, ita kuma sai da ta gama duk abin da za ta yi. Sannan Bashir ya zo ƙarfe 9:30 suka tafi. Kasancewar lakca ta ƙarfe 10 ce. Ƙarfe 1 suka fito daga lacca, kasancewar malamin yana da inda zai je, da wuri ya sallame su. Nafisa ranar ba su da lacca, hakan ya saka ta kira wayar Imran ta sanar da shi. Ta gama, ya ce bari ya turo mata Bashir. Kusan ƙarfe 1:30 ya sake mata waya, ya ce ta je gate ya zo. Tana zuwa suka tafi gida. Dan kanta ciwo yake mata. Akan idon Muhsin ta tafi gida, hakan ya saka shi juya akalar motar zuwa kamfanin su Mufida. Bayan ya yi fakin ya shiga ciki zuwa ofis ɗin Mufida. A zaune ya same ta tana aiki, ya shiga ya zauna yana faɗin, "Shugabar son aiki, ana ta aikin ne?" ya faɗa yana kallon ta. Ita ma kallon shi ta ce, "Yaya, kai ne a ofis ɗin nawa?" Ya tsine fuska ya kaɗan ya ce, "Wucewa zan yi kawai na ce bari na leko na ganki." "Ai kuwa na gode sosai yaya," ta faɗa tana murmushi tare da ci gaba da danna laptop ɗinta. "Ina saurayin naki?" ya faɗa yana kallon ta. Murmushi ta mishi, "Yana ofis, aiki ya mishi yawa, ko fitowa baya yi sosai." "Ni na ɗauka har ya koma wajen amarya." Mufida ta san magana ya faɗa mata, hakan ya saka ta ce, "Ai sai ya kai magarba a nan, dan ayyukan nasa suna da yawa gaskiya." Girgiza kai ya kafin ya miƙe ce, "To shikenan, ni na koma, sai kin dawo," ya faɗa yana buɗe ƙofar ofis ɗin. Da kallo ta bi share fice, ta murmushi tana ci gaba da aikinta. Muhsin yana barin ofis ɗin ya murmushi ya ƙarasa mota da sauri ya shiga ya ja motar a guje sai gidan Jannat. A can nesa da gidan ya fakin ya fito yana kallon unguwar gabas da yamma, kasancewar rana ce babu mutane a unguwar.
Kamar an yi shara, ko mota babu. Sai tsilli tsilli. Hakan ya saka shi jin daɗin wajen, ya nufi gidan nata da sauri. Kamar a mafarki yana tura gate ɗin ya buɗe, hakan ya saka shi sauke ajiyar zuciya. Ya saurin shigewa yana turo ƙofar ya kulle. Janna kuwa ta fito daga wanka kenan, ta zura doguwar riga mara nauyi. Tana neman hular da za ta saka a kanta kenan ta ji motsi a bayanta. Da sauri ta ɗago ta kalli madubi, suka haɗa ido da Muhsin, wanda yake tsaye ya haɗe hannayensa a ƙirji yana jifanta da murmushi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, ta faɗa a firgice tana juyawa. Dan ita har ga Allah ta ɗauka aljani ta gani ta jikin madubi. Jikinta ne ya soma rawa ganin da gaske ba aljani ba ne. Shine tsaye yana ƙare mata kallo. A hankali yake takowa yana matsowa inda take yana faɗin, "Haba Janna. Ni ne kike wa da korar shedanu? Ni ne fa Jan. Jan ɗinki, ko baki gane ni ba ne?" Ya faɗa yana matsowa gab da ita. Har lokacin jikinta rawa yake sai gumi da yake karyo mata. "Janna, baki yi murnar gani na ba ne wai? Ni ne fa Jan ɗinki. Ki zo mu gudu. Ko kuma ki zo da gudu ki rungume ni mana ko zan ji daɗi. Ki zo ki rungume ni, zai rage min raɗaɗin rashin ki da nake ji a zuciyata, Janna. Ki zo don Allah ko zan daina jin azabar nesanta kanki da ni da kika yi." Ya faɗa yana fusgo hannunta ta faɗo jikin shi. Limshe ido yayi jinta a jikinsa, ya sauke numfashi. Yana bubbuga gadon bayanta a hankali. Hakan da yake yi ne an karar da ita ba mafarki take ba, gaske ne Muhsin ne ya rungume ta. Wani ƙarfi ne ya zo mata, ta bangaje shi ta gefe ta rarumi waya. Amma taku ɗaya ya murɗa hannunta ya ƙwace wayar ya cillar da ita can gefe. Ta faɗi ta fashe. Sake haɗa bayan ta da jikinsa, ya zagayo da hannunsa ya riƙe cikinta. Yana wani kai fuskarsa kan fuskarta. "Muhsin, me ya haka? Dan Allah ka ƙyale ni fa, mata aure ce," ta faɗa muryar tana bala'in rawa. Jikinta ma haka. Ganin da gaske Muhsin yake ba zai ƙyale ta ba, hannunsa ta gartsawa cizo, hakan ya saka ya saurin sakinta babu shiri yana rufe hannu. Yunkurawa ce za ta gudu ban ɗaki, ya ci rabe kamo hannunta. Kamar mahaukaciya take yi tana ƙoƙarin fusgewa daga jikinsa tana faɗin, "A taimake ni dan Allah. Muhsin, ka ƙyale ni, wayyo Allah na shiga uku. Babu wanda yake ji na ne? Dan Allah ku cece ni," ta faɗa da ƙarfi cikin ihu tana kuka sosai. "Haba Jannat, ni ne fa Jan ɗinki, me yasa kike wannan ihun kamar kin ga dodo? Ni ne fa na zo yau mu ci amarcin mu hankali kwance tunda mijin naki yana wajen aiki." Tankaɗa ta ta faɗa kan gado. Ya sufa zai danne ta. Da sauri ta murgina gefe ta dira da kan gadon yayo kanta. Ta ɗauki kwalbar turare ta jefa masa a goshi, aka yi sa ya same shi. Kwalbar ta faɗi ta fashe a ƙasa. Yana dafa da goshinsa ya ɗago kai ya kalle ta kamar zai yi magana, sai kuma ya cafko ta tana zillewa. Ya riƙe ta gam ya ce, "Jannat, ni ne fa Muhsin ɗinki, me kike yi haka ne? Ni ne fa wanda kike so, ko kin manta ne?" Ya sake faɗa yana riƙe hannunta da ɗaya hannun kuma yana dafa da goshinsa. "Ba na son ka Muhsin, na tsane ka, ba na ƙaunar ganin ka ko kaɗan, ka tafi ka ƙyale ni. In ba haka ba mijina ya dawo za ka yi da na sanin da baka taɓa yi ba a rayuwarka." Ta faɗa cikin faɗa tana kallon sa, idanuwanta na zubar da hawaye. "Baki isa ba wallahi, nace baki isa ba, tunda har kika yi sake soyayyar ki ta shiga zuciyata, baki isa ki ce ba kya sona ba. Dole ki so ni, dole kuma ki zauna da ni. Shi yasa na zo yau ɗin nan na karɓa abin da kika ajiye min kika kasa ba wa mijinki saboda ni. In na karɓa kin ga dole mijin naki zai sake ki, ke ma kuma dole ki aure ni. Wallahi baka isa ba, kayi kaɗan, ni Jannan nafi ƙarfin dubin ka balle kai. Rashin yayana ne nake ganin ka kamar ina son ka a baya, amma a yanzu na gane kai ɗin ba komai ba ne face banza, wawa, shashasha. Baka isa ka yi min komai ba wallahi. Ni ɗin mallakin yayana ce shi kaɗai, bayan shi babu wanda ya isa ya mallake ni." Ta faɗa cikin ihu sosai tana kuka. Jin kalamanta ya saka shi ɗaure fuska ya ce, "To bara ki ji, wallahi na faɗa miki sai na kwata yau, ko ta ƙarfi ko da ƙarfin tsiya kuwa, ko kin so ko ba kya so, ko da duka ne. Ni zaki wa rashin mutunci? Gara ma ki taimaka wa kanki ki so. Kuma babu namijin da ya isa ya zauna da ke matsayin matarsa in ba ni ba," ya faɗa yana sake jawo ta jikinsa. Yana ƙoƙarin yi mata abin da bata yi tsammani ba. Ihu take tana zille-zille tana kiran yaya, tana kiran gwaggo da Umma da su anti, babu wanda bata kira. A zo a cece ni, yaya zai mun fyaɗe. Kamar an ƙwace biron hannunsa anti la haka Imran ya ji.
Abu ya tankaɗe hannunsa, gabansa ya mugun faɗuwa, kansa ne ya sara. Ya dafa kai da hannu biyu yana juya kansa. Jannat ita ce kawai ta zo kansa, ya ɗauki wayar sai kira layinta. Gabansa na faɗuwa amma shiru, wayar a kashe. Ajiye wayar yana ci gaba da rintsa idonsa domin sosai zuciyarsa take rawa. Babu abin da take son ji kamar muryar Jannat. Mufida kuwa tana aikin ta lokacin Salim ya shigo kamar an cillo shi, ya kalle ta yana faɗin, "Mufida, ina Muhsin?" Kallon shi ce da mamaki ta ce, "Ya zo nan amma ya ɗan jima da fita, lafiya?" Ta faɗa tana kallon sa a ɗan ruɗe sosai. "Da ya zo nan me ya ce miki?" "Ba abin da ya ce min, wai lafiya kuwa? Bai miki magana Imran ba?" Cike da mamaki ta ce, "Kawai ya tambaye ni yana ina ne, na ce yana ofis, aiki ne da shi, ba zai bar nan ba sai magariba. Wai lafiya, me ya faru?" Dafa kai da hannunsa ya ce, "Muhsin gidan Imran ya tafi daga nan, kuma ya ce sai ya yi wa matarsa fyaɗe, shi yasa na tambaye ki. Zai kai ƙarfe nawa a nan? Mufida, ki cece ta, ki je ki faɗa Imran domin Muhsin ya sha alwashin yau sai ya yi mata fyaɗe ko ta halin kaka." A burgice ta miƙe tsaye tare da zaro ido ta ce, "Ya Muhsin ɗin?" Salim ya ce, "Tunda kika ji na faɗa mai kin san ba zan miki ƙarya, ki je ki faɗa masa kafin wani abin ya same ta." Ya faɗa cikin ɗaga murya yana fita da sauri daga ofis ɗin. Ita ma fita ta yi ta shiga ofis ɗin Imran a haukace kamar an cillo ta haka ya ganta a lokacin ya gama waya da Nura. Ya zo ƙofar kamfani ya ɗauke su tafi gida ya ga Jannat. Kallonta yake jikin tena ta ce, "Imran, Jannat," ta faɗa muryarta tana rawa sosai. "Me ya samu Jannat ɗin?" Ya faɗa shi ma yana kallon ta cikin tashin hankali. Da hannu take nuna masa wai ta ce, "Muhsin ya tafi gidanka, ya ce yau sai ya yi mata fyaɗe." "Me?" Ya faɗa cikin wata irin murya mai mugun amo da sai da ta toshe kunnenta saboda ƙarfinta. Bai tsaya ya ji me za ta ce ba, ya fita daga ofis ɗin a guje, ya sauka ya fita daga kamfanin. Ya ga Nura a tsaye kan mashin yana niyyar kiransa a waya. Ya hau yana cewa, "Nura, maza mu je gida. Nura, ka yi gudu don Allah," ya faɗa yana dukan bayan Nura. Jin haka ya saka shi jan mashin ɗin da mugun gudu. A ɓangaren Muhsin kuwa, ganin za ta bata mashi lokaci ya saka shi tsinka mata mari wanda ya saka ta kusan kifawa. Ya taro ta jikinsa. "Ko kin ji ko kin so, yau dole yau sai na kwanta da ke, ke mallaki na ce, bayan ke babu wanda ya isa. Babu wanda ya isa a duniyan nan," ya faɗa yana cilla ta kan gadon. Da ƙarfi ta ƙara tashi tana yunƙurin guduwa, amma ya ƙara shaƙe wuyanta sosai. Ihu take so ta yi amma ya danne mata wuya, ya kuma toshe mata baki. Kuka take na zuciya da na ƙwayar ido, tana jin zafi da ɗaci a zuciyarta don zuwa lokacin ta saddakar, don ta yi iya ƙoƙarinta amma ta kasa kwacewa, da kawai take yi a zuciyarta tana neman tsari daga Muhsin. Cikin ikon Allah ta sake wawuro hannunsa ta gartsa mishi cizo. Ba tsammani ya ji cizon, haka yasa babu shiri ya sake ta. Da sauri ta miƙe ta dire da kan gadon ta nufa hanyar fita, amma ina, kafin ta kai ƙofar ya sake dawo da ita. Kokawa suke yi sosai, ya sake zabga mata mari, tana kuka sosai yana ƙoƙarin kwantar da ita. Ta dole kira take tana kiran yaya, tana, "Wayyo Allah yaya, ka zo ka cece ni," ta faɗa da ƙarfi ko Allah zai saka wani ya jiyo ihun ta ya taimake ta. "Ki yi ihun ki gama, babu wanda zai ji, dan yau babu abin da zai hana ni abin da ne niyya," ya faɗa yana sake kwaɗa mata wani marin. Ƙoƙarin yaga rigar ta yake, hakan yasa ta ƙara wani ƙara tana kiran yaya. A daidai lokacin da Imran ya buɗe ƙofar ɗakin a haukace shigo, a tare suka juya tare shi da ita. Ta bincike daga rikon da ya mata, ta yunkura za ta nufi Imran. Ya sake kamo ta ya ce, "Baki isa ba wallahi Jannat. Ai in dai ni ban same ki ba, babu wanda ya isa ya same ki." Jikin Imran yana rawa kamar wanda wuta ta kama, haka ya karaso ɗakin, yana zuwa ya ba Muhsin wani mugun naushi a baki. Lokaci ɗaya bakinsa ya fashe, kafin ya da hankalinsa ya saka kafa ya dake cikinsa ya faɗi. Ya fada akan hannunsa na hagu. Hakan ya saka hannunsa ya bada sautin ƙara. Muhsin ya rintsa ido domin ba ƙaramar azaba ya ji ba. A guje Jannat ta wajensa, amma ga mamakin ta tana zuwa ita ma ya ɗauke ta da gigitaccen marin da ya saka ta ga wulga taurari a idanta. Ta yi baya za ta fara domin sai da ganin ta ya ɗauke. Kan Muhsin ya sake ya dinga dukansa da iya ƙarfinsa, da abin da hannunsa ya kai sai ya maka masa, kamar wanda ya zare haka yake dukan Muhsin. Zuwa lokacin ya fasa masa wurare da dama na jikinsa, musamman fuskarsa da ta kumbura sintim. A lokacin Saboda dukan da yake sha, har haƙorinsa ɗaya sai da ya cire mishi. A guje Mufida da Nura da Salim suka shigo ɗakin. Nura ya kan Imran yana janye shi daga dukan da yake wa Muhsin, amma sai fusgewa yake yana komawa, dan ji yake in ba Muhsin ya daina numfashi ba, hankalin shi ba zai kwanta ba. Da ƙyar Salim da Nura suka ƙwace Imran daga dukan Muhsin da yake, suka fitar da shi falo. A lokacin police ɗin da Nura ya kira suka shigo da kansu, suka shiga har ɗakin, suka fitar da Muhsin, aka tafi da shi station. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.